Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da hutun ƙarshen mako. A yau muna Lahadi, 5 ga watan Janairu na shekara ta 2025 miladiya. Sunana Ummi Umar Muhammad, ga kuma cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar birnin tarayya Abuja gobe Litinin zuwa birnin Accra na ƙasar Ghana domin halartar bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar John Dramani Mahama a ranar Talata. Mahama, wanda ya taɓa yin shugabancin Ghana daga shekarar 2011 zuwa 2017, ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasar a watan Disamba shekarar 2024. Mahama zai gaji shugaban Nana Akufo-Addo, wanda yake kan mulki tun daga shekara ta 2017. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya ce Mahama ne da kansa ya gayyaci shugaban ƙasa Bola Tinubu, wanda ya ziyarci Najeriya a watan Disamba shekarar 2024. Onanuga ya bayyana cewa akwai kyakkyawar alaƙa da ta kishin kai tsakanin shugabannin biyu, tare da danƙon zumunci tsakanin Najeriya da ƙasar Ghana. Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar ECOWAS, zai shiga sahun sauran shugabannin Afirka a wajen halartar bikin. An samu tashin wata mummunar gobara a fitacciyar kasuwar hatsi da kara da ke jihar Sokoto. Gobarar, wacce ta tashi da safe ranar Asabar, ta yi barna inda ta lalata hatsi da kadarori na miliyoyin nerori da dama. Gobarar, wacce ta afku a kasuwar, ta lalata sama da shagunan niƙa guda 50. Gobarar ta kuma shafi gidajen mutane da dama da suke makwabtaka da fitacciyar kasuwar. Duk da cewa har yanzu ba a san musabbabin tashin gobarar ba, lamarin ya janyo asarar dukiya mai tarin yawa. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi sabbin makamai a gwamnatinsa. Mai magana da yawun gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ne fitar da sanarwar da ke bayyana cewar wanda aka naɗa sun haɗa da Honorable Ahmad Muhammad Speaker a matsayin mai baiwa gwamna shawara kan harkokin yaɗa labarai, Injiniya Ahmad a matsayin mai baiwa gwamna shawara kan ayyuka na musamman, da Malam Sani Abdullahi Tufa a matsayin mai baiwa gwamna shawara kan harkoki na musamman. Bugu da ƙari, gwamnan ya naɗa Honorable Ibrahim Jibrin Fage a matsayin shugaban hukumar kula da ayyukan ƙananan hukumomi da Hajiya Ladidi Ibrahim Garko a matsayin shugabar hukumar kula da ma'aikatan jihar Kano. An shirya gudanar da rantsuwar a ranar Litinin 6 ga watan Janairun wannan shekarar a ɗakin taro da fadar gwamnatin jihar Kano. Bikin zai haɗa da ƙaddamar da sabbin kwamishinonin majalisar dokokin jihar Kano ta tantance, tare da sabbin masu baiwa gwamna shawara. A ɓangaren rahoton tattalin arzikin ƙasa, ƙasar Japan ta baiwa Najeriya bashin dala miliyan 108 a matsayin ɗaukin gaggawa don samar da abinci a sassan ƙasar nan. Jakadar ƙasar Japan Yoka Furutani da ke ofishin jakadancin ƙasar a nan Najeriya ce ta sanar da hakan a wani taron bita da aka shirya wa wasu malaman aikin gona ta hanyar fasahar zamani, wadda aka gudanar a birnin tarayya Abuja. Hukumar aikin gona ta Afirka da ke bayar da shawara a fannin aikin noma tare da haɗin gwiwar ƙungiyar aikin noma ta Afirka Sasakawa da cibiyar aikin noma ta kimiyya da kamfanin tuntuɓa na Sahel da kuma shirin aikin noma na Afirka ne suka shirya taron a kwanakin baya. Hukumar tsaftace muhalli ta jihar Gombe ta fara ɗaukar ƙwaƙƙwaran matakai don kawar da yin bahaya a fili domin inganta tsaftar muhalli a faɗin jihar. A ƙarƙashin jagorancin sakataren gudanarwa Dr. Auwalu Baba, hukumar ta mayar da hankali kan gina bayan gida a makarantu, asibitoci, kasuwanni da tashoshin motoci da dama. Wannan matakin na nufin daƙile ɗabi'ar yin bahaya a fili tare da inganta lafiyar tsaftar muhalli a sassan jihar Gombe. Daga fagen wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sanar da cewa wasanta da Man United zai gudana kamar yadda aka tsara tun farko. Hakan na zuwa ne bayan wani zama da aka yi domin duba yanayin sakamakon zubar dusar kankara da ake fuskanta. Tun da farko lamarin ya janyo rufe filayen jiragen sama, sai dai an sake buɗe su na wucin gadi.
Daga ƙetare, shugaban ƙasar Australia mai ra'ayin mazan jiya Karl Nehammer ya ce zai yi murabus nan da kwanaki masu zuwa bayan da tattaunawar ƙawance a tsakanin jam'iyyar ta People Party da Social Democrat ta wargaje. Shugaban ya ce sun kasa cimma yarjejeniya kan wasu muhimman batutuwa da dama. Ƙungiyoyin siyasa guda uku sun yi ta ƙoƙarin ganin sun cimma matsaya bayan da jam'iyyar Freedom Party mai kusanci da Rasha ta lashe zaɓe a watan Satumba. Zaɓen da ya rage shine ko a baiwa jam'iyyar Freedom Party wadda ta lashe zaɓen damar kafa gwamnati ko kuma a sake wani sabon zaɓe idan hakan ya faskara. Labaran kenan, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku wasu sabbin labaran. Sunana Ummi Umar Muhammad nake cewa mu kasance.